Ita ce siyasatu shar'iyya yau da muke takama da ita. Dukkan su waɗannan sun zo da gwagwarmaya ta ƙarya da gaskiya. Haka abin ya taho hakan a ƙasan mu. Shehu Usman Dan Fodiyo, Shehu Usman Dan Fodiyo ya zo ya iske mutane da musuluncinsu, suna yin addini, amma me? Al'adu, bidi'o'i, zalunci, tauye mutane, yin abubuwa ya yawa. Shehu da ɗalibansa suka fito suka yi gwagwarmaya, suka tsaya, suka yaƙi, suka zubar da jini, suka yi duk abin, aka karkashe su, suka ƙwaci jama'a, suka kafa shari'ar musulunci, suka kawo gyara. To ya ilahi, mu da ba yaƙi za mu yi ba, kawai fitowa za mu yi, mu jajirce, a zaɓe mu, mu yi kamfen, mu jawo hankalin mutane, mu tsaya takara. Ƙarshen kawai abin da za a ma, a zage ka, a ma yarfe, a tsine ma, a yi da kai, shine ƙarshen kwata-kwata abin da za a yi ma. To don me muke tsoron wannan? Sai wai mutum ya ce in yana so a ci mutuncin shi to shiga siyasa. To a ci mutuncin namu mana, a zagen mu. Mutane baya, sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda na faɗa da manyan muslihin wanda suka kawo gyara a duniya, su Ibn Taymiyya, su Ibn Qayyim, su dukkan wanda suka tsaya, su Usman Dan Fodiyo, su jininsu suka bayar domin kawo gyaran. Amma mu abin takaici, ba kashe ka za a yi ba, ba komai ba, wai tsoron zagi. To zagi in yana ƙari, Hausa ma suka yawa, ai da yawa uwar ɓarawo. Me zagi, me sharri, me cin mutunci, duk abin da za a yi a yi mana, amma muna nan mu fito mutanen kirki, mu shiga siyasan nan, mu tsaya takara, mu jajirce, a zalunce mu, a mana duk abin da aka yi mana, a tsine mana, a zage mu, a mana yarfe, a mana sharri, a ci mutuncin mu, a zagi iyayenmu, wannan ba zai hana mu gudu ba. Domin mutanen da suka yi gyawo gyara, mutanen da suka tsaya suka canza al'ummarsu, su jininsu ma aka rinka zubarwa. To ba zagin su kawai aka yi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haɓo da jini da majina aka yi ma, zuban mar da haƙora aka yi, mashi aka soke shi da shi, kibiya aka wurgo shi mishi, ba abin da ba a yi ba. Planning nawa aka tsara na kashe shi, amma wannan ya sa ya ce ya bari. Kai, sahabbansa ma da suka taru a Makka lokacin da wuya ta yi wuya, bala'i ya yi bala'i, suka ce: "Ala tantasir lana ya Rasulallah, yanzu ba za ka nema mana nasara ba? Yanzu ba za ka nuna mana?" Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ke shige ya shi, ya ce mutanen da suka gabace ku, ana ɗauko mutum a tsayar da shi, a sa zarto a kansa, a kuka ƙi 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 ƙi, sai an raba shi biyu, wannan bai sa ya bar addininsa ba. Ya ce lalle Allah maɗaukakin sarki zai taimaka, yansuru hadha din, Allah zai taimaki wannan addini, zai ba ku zaman lafiya. Har sai mutum ya taho daga Sana'a ila Hadar Maut, ba jin tsoron komai sai kura a jeji, amma ba wanda zai tinkare shi ya kyame shi ko ya kashe shi dan shi ko ya azabtar da shi dan shi musulmi ne. Duk wannan faɗakarwa da gwagwarmaya da mutane suka yi, yanzu mu kawai tsoron zagi, tsoron cin mutunci, tsoron a shiga gidan rediyo a kace-kace da kai, menene? A yi duk abin da za a sa mawaƙa su zage ka, su ma sharri, su ma komai, a shiga gidan rediyo a tsine ma, a yi ma iyayenka sharri, a faɗi komai da komai. What is on? Sai kuma me? Babu wani abu kuma, babu wani abu da zai rage. Ƙarshen su marasa gaskiya abin da suke so kenan, a basu kowa ya gudu. Kowa in ya gudu shi kenan, kuma a basu su ci karansu ba babbaka. To gaskiya ya kamata muna mutanen kirki su tsaya, su dage, su jajirce, su kawo gyara. Domin dole sai an tsaya, an jajirce, an dage, an tsaya tsayin daka, an yi duk abin da ya dace. Wannan shine yake bayuwa izuwa mai izuwa kawo gyara. Amma duk wanda ya tsaya ya ƙi yin abin da ya dace, ya ƙi tsayawa ya yi abin da ya dace wai don tsoro, to wallahi mun bar wa 'yan iska da marasa manufa da masu cin mutunci su amshi mulkin mu, su ci mutuncin mu. Allah maɗaukakin sarki abin da yake so da mu dagewa da ƙwarewa da jajircewa. Wannan shine abin da Allah maɗaukakin sarki yake kiran mu akai. Kuma duk abin da zamu yi, wajibi ne mu tsaya tsayin daka, mu ga mun yi me mun kawo wa al'ummar mu ɗauki a cikin halin da take ciki. Da haka nake jawo hankalin ɗaliban ilimi, nake jawo hankali masana, masu kishin jama'a, masu kishin al'umma, wanda suka yi sacrifice, su yi tadhiya domin menene?
Domin su kawo canji na kirki, su ba da gwamnati, a samu gwamnatoci waɗanda suke abun koyi, a samu shugabanni masu kishin addini da kishin al'umma. Amma wallahi tsayawa da ja da baya da koma baya da mutanen kirki suke yi, wallahi ba zai haifar mana da ɗa mai ido ba. Ka zauna ka ce ba ruwanka, to in ba ruwanka ya za ka? In bala'i ya zo kana ji za ka kuɓuta? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari a wani hadisin nasa, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari lokacin daga cikin al'ummatan da suka gabata, Allah maɗaukakin sarki ya tura wasu mala'iku ya ce ku je ku halakar da al'ummar gari kaza. Sun tafi za su halakar da shi. Tunda lokaci ya mana hali, insha Allah idan muka dawo hutun rabin lokaci za mu ci gaba da wannan kissar da manzon Allah ya bayar. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.